20 25 da ta wuce a Najeriya a cikin jin daɗi yake, amma saboda yawan sabo, ba saban da ba a yi wa Allah. Yanzu wani abu da zai baku mamaki, duk yaran da za ka sun shigo social media suna talla, wannan ta ce an ban mota kaza, an bani gida kaza, an bani jari kaza. Wasu daga cikinsu, ban ce dukansu ba, wasu daga cikinsu wallahi zuwa ake ana yin abun asiri da su, a ringa neman yarinya ta dubura, ta nan ake neman su. Kai ya kai akwai lokacin da ne karatu shekara 2 da suka wuce, a lokacin na san wata fitina, in an yi wa yara 'yan mata aure suna amare, ruwan maniyinsu shi ma ana hada asiri da shi. Da haka za a samu 'yan shekara 50 40 suna bin duk inda gidan da amarya take, suna ɗaukanta suna kaiwa masu kuɗi. In an yi zina sai a ɗauki ruwan namiji da ruwan mace sai a je a haɗa asiri da shi. Wata yarinya da ke cikin irin wannan al'amarin sai ga ta nemo wayata ta kira ni, ta mun tambaya akan wannan. Wannan ba duk irin abubuwan da ake wa Allah ne. Mutum a bashi asiri ya zina da yarsa, ya zina da ƙanwarsa, ya zina da 'yan matarsa, ko ya luwaɗi da mace, ko ya luwaɗi da namiji, duk dan a haɗa asiri. Wannan al'umma haka take rayuwa. Me yasa ba za mu ga ba daidai ba? Ba a biyayya iyaye. Kaga mutum duk da kishin da Allah yake da shi, aya 5 a cikin Alƙur'ani Allah yana magana kansa sai ya magana iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah na gama cewa bautata mun sai ya ce kyautata wa iyaye, amma an rena iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakra, da zai faɗi manyan laifuka guda uku, na biyu bayan shirka shine saba ma iyaye. Da yace bana ba ku labarin manya a cikin manya-manyan laifuka ba, sabai.